الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ثم الصلاة والسلام على أسعد النبيين وإمام المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باكي والسلام عليكم ورحمة الله. Barkanmu da wannan yammaci na Lahadi, wanda yau muna 6 ga watan Shawwal, hijirar mafificin halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam na da shekara 1440 daidai daga Makka zuwa Madina, wanda kuma hakan ya daidai da 9 ga watan 6 shekara ta 2019 miladiya. Kamar yadda bayani ya gabata a baya cewa yau ce rana da aka ware domin tattaunawa a wannan masallaci domin gabatar da wa'azi na goron sallah, wanda muka karɓi bakuncin ɗan uwa amini wanda yake abokin gwagwarmaya a Sheikh Khamis Ibrahim Nasidi daga jihar Kano da Kaduna, Kano Kaduna, dan shi ɗan Kaduna ne kuma ɗan Kano ne. Mun karɓi bakuncinsa a wannan masallaci na Addubaiki, ko kuma masallacin da ya fi shahara da masallacin marigayi a Sheikh Muhammad Bello Ahmad Al'adamawi, Allah ya ji kansa da rahama, domin gabatar da wa'azin goron sallah. Muna fata Allah madaukakin sarki ya masa gamo da katar, ya datar da shi, ya ƙara buɗaɗa masa a cikin zuciyarsa da ƙirjinsa, ya sauƙaƙe masa isar da wannan saƙo. Mu kuma Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon aiki da abin da zai sanar da mu a kan wata matashiya, shine a halin da muke ciki a yau, ina mafita. Dukkanin wanda ya san jiya ya san yau, yake kuma kallon al'amura da basira, ya san halin da muke ciki a yanzu, musamman a wannan ƙasa ta Najeriya, musamman ma arewacin Najeriya, musamman ma wasu daga cikin jihohinmu na arewa ɗin, wanda waɗannan jihohi da muke ciki, musamman ma ita kanta Kaduna, tana ɗaya daga cikin jihohin da ba za a iya raba ɗaya ƙanwar biyu cewa ba ta daga cikin waɗannan matsaloli suke shafa ba. To bayani filla-filla akan wannan za mu ji su daga bakin malam insha Allah tabaraka wa ta'ala. Muna fata Allah ta'ala ya ba mu ikon saurare mai kyau, kuma kamar yadda aka saba natsuwa da mai da hankali akan irin waɗannan karatuttuka, muna fata haka za a ci gaba har zuwa ƙarshen lokacin da malam zai kammala karatu. Kuma insha Allah tabaraka wa ta'ala babu laifi idan kana da tambaya ka rubuta a rubuce, tambaya mai ma'ana wadda za a iya karanta ta, ba wadda za ta karanta mu ba, a karanta ma malam ko ya karanta da kansa ya amsa a bakin gwargwadon abin da ya sawwaka. Muna fata Allah ta'ala ya mana jagoranci. Ba tare da tsawaitawa ba, duk mutumin da yake tare da duniya ta ilimi musamman a Najeriya, a waɗannan yankoka namu da na faɗa da zuto, bayani mai tsawo akan malam ɓata lokaci ne gaskiya. Na faɗa sunansa ne kaɗai, ba sai na faɗi wasu abubuwa masu tsawo ba. Kasukan cewa al-ma'rufu la yu'arraf, abin da aka sani ba a zuwa kuma ana ta'arifinsa. Kamar yanzu kawai sai yanzu wannan masallacin sai ce kun ga wannan shine Sheikh Aminu Umda. Yanzu wannan sanar ta'arifin zai gabata, zai wani fa'idantar, kaga ba fa'ida. To irin haka ne yanzu wannan yanzu Kaduna ce muku ga Sheikh Khamis Nasidi, ai ba fa'ida. To saboda haka wannan dan uwa dan gida ne, kuma wannan masallacin ka ne, ka ci kazakka da babbaka ba kare ba, ka ci kazakka da suya. Allah ta'ala ya maka jagoranci. Saboda haka zan miƙa abin magana zuwa gare shi kai tsaye. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على من تلقى القرآن من لدن حكيم عليم، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم القرار والدين. فسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Bayan haka yan uwa, ina mana gaisuwa ta addinin musulunci, wato assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Godiya ta tabbata ga Allah a farko da ƙarshe, wanda ya kaddara saduwarmu da juna a wannan yammaci mai tarin albarka na ranar Lahadi, wanda ya dace da 6 ga watan Shawwal, shekara ta 1440 bayan hijirar manzo sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da garin Makka zuwa Madina, kuma ita ce rana ta 9 ga wata na Jun a cikin shekara ta 2019 bayan miladiyar Annabi Isa, a wannan masallaci mai albarka wanda ya fi shahara da sunan marigayi ɗan uwa malami amininmu Sheikh Muhammad Al'adamawi rahimahullahu ta'ala. A wannan munasaba mai albarka ta wannan muhadara da aka shirya mai munasaba ta goron sallah, kuma mai take na halin da muke ciki, ina mafita. Ko shakka babu, al'ummar musulmi al'umma ce wadda take da tsari, take da tarbiyya, take da jagoranci. Tsarinta shine addininta, tarbiyyarta shine abinda addininta ya ɗora ta a kai. Haka kuma abinda yake mata jagora shine dai koyarwar addininta. Wannan ita ce al'umma ta musulmi. Addinin musulunci ta harshen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama da kuma abin da yake gazgata annabtar annabtar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Allah ya ba mu labari akan harshen Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama akwai abubuwa da dama waɗanda za su faru a cikin wannan al'umma. A cikin hadisin Al'irbad ibn Sariya, Annabi sallallahu alaihi wa sallama yana gaya wa sahabbai cewa innahu man ya'ish minkum fasayara fihi ikhtilafan kathira. Dukkanin wanda Allah ya wa tsawon rai a cikin ku, ba wai sai iya sahabban da Annabi ya gaya wannan kalmar a lokacin suna zaune a gabansa ba, a'a, minkum ɗinnan za ta iya ɗaukan jinsin wannan al'umma. Wato ko mu ɗinnan da muke cikin al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallama, wannan saƙon ya isa gare mu. Duk wanda Allah ya wa tsawon rai a cikinmu zai ga abubuwa na saɓani waɗanda suke masu tarin yawa. Haka kuma akwai hadisai da dama na Annabi sallallahu alaihi wa sallama da suke nuna mana irin yanda abubuwa za su rikirkice, za su taɓarɓare, za su lalace a wani zamani daga cikin zamannukan al'umma da zai zo ya tunkare su. Daga cikin irin rikirkicewar al'amura da lalacewar al'amura da za ta danganci wannan al'ummar akwai kafratul haraj. Sahabbai suka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallama suka ce da shi, wamal haraj ya Rasulallah? In aka ce alharaj, me ake nufi da haraj ya ma'aikin Allah? Domin asalin kalmar haraj in ba larabci ba ce ba. Shine Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce da su, alharaj fi lisanil faris alqatl. In aka ce haraj a yaren Farisawa, ana nufin yawan kisa, ana nufin kisa. Saboda haka a ƙarshen zamani akwai zamanin da zai zo wa al'umma za su tsinci kansu a cikin yawan kashe-kashe, irin kisa na rashin manufa, irin kisa na rashin madogara, ta yanda wanda aka kashe shi, inda za ka dawo da ransa ka tambaye shi ka ce, kai kwa me kai aka kashe ka? Zai ce bai sani ba. Wanda ya kisan in aka kama shi Ana tuhumarsa, me wane ya yi maka ka kashe shi? Zai ce maka bai sani ba. Kaga rashin manufa ta tabbata. Yanzu a jiya, rahotanni da suke fitowa daga jihar Zamfara, an shiga wani ƙauye an kashe mutane. Akwai gidan da aka shiga aka kashe 'ya'yan gidan da mai gidan, shi tsohon da yake cikin gidan shekararsa 115 aka kashe shi. To ɗan shekara 115 me aka kashe shi? Ko kai yanzu da ba ɗan uwansa ba, ba kuma shi ba, in aka tambaye ka aka ce kai a tunaninka me aka kashe shi, zaka ce kai baka san me zaka sawwara ba. To haka wanda ya kashe shi da zaka tambaye shi zai ce maka bai sani ba. Daga cikin irin fitintunu da wannan addini ya ba mu labari za su damu wannan al'umma, akwai fitina a cikin dukiya, ta yadda mutane za su fitini kansu su ringa ganin cewar mutuncinsu na ƙarshe, kwanciyar hankalinsu na ƙarshe, zaman lafiyarsu na ƙarshe a duniya shine suna da dukiya. Duk wanda baya da dukiya yana ɗaukan kansa a matsayin wanda ba shi da kowace irin ni'ima ta rayuwa. Inda za ka same shi ka ce masa, "Wane, gode wa Allah," sai ya ringa tunanin, to shi me ma aka yi masa da zai gode wa Allah? Duk talaucin da yake ciki a ce ya gode wa Allah, to me aka yi masa? To duk lokacin da al'umma take ganin cewar kwanciyar hankalinta, zaman lafiyarta, ɗaukakarta da mutuncinta shine dukiya, to a lokacin al'umma ta shiga cikin halin ƙaƙanikayi, don za a shiga cikin fitinar tara dukiya ɗin ta hanyar da ta dace da ma hanyar da bata dace ba. Yanzu ka je galibin kasuwanni da ka sani a cikin jiharka ko a cikin ƙasarka, za ka samu waɗannan kasuwanni, 'yan kasuwar da suke kasuwanci, kashi 95 cikin 100 na 'yan kasuwa tunaninsu me za su samu, ba hanyar da za su samu kuɗin ba. A kawai ya fito kasuwa me zai samu, hanyar da zai samu ta halatta ba ta halatta ba, wannan babu ruwansu. Shi sa ma da wuya ka ga 'yan kasuwa sun yi taro sun ce su taro ne na 'yan kasuwa, sun gayyato wani malami ya zo cikin kasuwa ko masallacin kasuwa ya zauna ya karantar da su halak da haram a cikin kasuwanci. In ka fiye gaya musu ga abin da Allah yake so su nema na kasuwanci, za su ringa ganin kamar kaka wani tsari ne da ka daƙile su ta hanyar cin abincinsu. Saboda haka kowa neman abinci yake, kawai a bar shi ya tara abinci ta hanyar da ya ga dama. Daga cikin irin fitintunun da za su damu al'umma akwai fitina a cikin addininsu. Wannan addini, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya ba mu labari, al'ummar da ta gabace mu ta Yahudu sai da suka kyakketa wannan addini ɗin, suka yaga-yaga da addininsu kashi 71. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya ce kashi ɗaya su suke aljanna, kashi 70 suna wuta. Al'ummar Kirista Nasara sai da suka kyakketa addininsu kashi 72, kashi 71 suna wuta, kashi ɗaya ne suke aljanna. Manzala ya yi rantsuwa ya ce, na rantse da Ubangijin da raina yake hannunsa, wannan al'umma tawa sai ta kyakketa addinin ta kashi 73, sai ta kyakketa addinin ta kashi 73, kashi 72 suna wuta, kashi ɗaya ne suke aljanna. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama suka ce, ya Rasulullah, su wane ne 'yan aljanna ɗin? An samu ruwayoyi da dama waɗanda duk idan ka bi diddigin ma'aganarsu suna komawa zuwa ga abu guda ɗaya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya bayyana waɗannan waɗanda za su rabauta ɗin. Wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce humul jama'a, su ne jama'a waɗanda suka yadda su taru a kan addinin Musulunci, ko da mutum ɗaya ne ya yadda ya bi tsarin dokokin Allah Da abin da Allah ya saukar a cikin littafin Alƙur'ani, da abin da Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya umarni da shi a cikin sunnarsa, in shi shi kaɗai ne ya riko da wannan, shine jama'a, tunda shi Allah yake kalla. Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, in ka ɗauki rayuwarsa daga Iraq ya zo Biladu Sham, Baitul Maqdis, ya zo Jaziratul Arab, ya ƙara komawa Biladu Sham, duk idan ka ɗauki dawurwurar rayuwar nan tasa, ba za a gaya maka wani sahabi guda ɗaya nasa da ya taya shi wannan gwagwarmayar ba. Shi kaɗai ya yi gwagwarmayarsa, shi kaɗai ya kafa aƙida, shi kaɗai ya kafa tauhidi. Shi sa Allah da ya tashi kiransa a cikin Alƙur'ani sai ce shi kaɗai ne al'umma. Inna Ibrahima kana ummatan qanitan lillahi hanifa wa lam yakun minal mushrikin. Allah ta'ala ya ce tabbas Annabi Ibrahim kana umma, shi kaɗai al'umma ne. Wata ruwayar ta nuna mana waɗannan da za su rabauta, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce su ne waɗanda suke kan kwatankwacin abin da nake kai yau ni da sahabbaina. Wata ruwayar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya nuna cewa humul firqatun najiya al-mansura, su ne tawaga waɗanda suka kuɓuta, waɗanda Ubangiji mai girma ɗaukaka zai ba wa nasara. Kamar yadda hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati qa'imina alal haqq la yadurruhum man khazalahum aw khalafahum hatta ya'ti amrullah wa hum ala dhalik. Wata tawaga a cikin al'ummata ba za su gushe ba, suna tsaye akan abin da suka fahimta na gaskiya, suna aiki da wannan gaskiya ɗin. Duk wanda ya saba musu, duk wanda ya saba musu ba zai cutar da su ba. Haka wanda yake sukar su ba zai cutar da su ba. Suna tsaye akan wannan gaskiyar tasa har al'amarin Allah ya zo, ko dai Allah ya bayyana gaskiyar su, ko kuma mutuwa ma ta zo ta same su haka. Ba dole ba ne al'umma ta fahimci gaskiyar su. To wannan yana daga cikin fitintulu da muke ciki yau. Idan ka ɗauki addinin nan, ka ɗauki manhajin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga yadda al'umma suke rubdugu akan su rushe wannan addini ɗin, ko shakka babu zai gaskata maka wannan labari na Annabi sallallahu alaihi wasallama da ya bayar. Ka yi ƙoƙari ka tsaya akan abin da ya tabbata daga Annabi sallallahu alaihi wasallama. Duk wata ibada waɗanda su ne mutammimat, su ne fada'il da suke jagorantar ɗan adam zuwa ga aljanna, waɗannan ibadoji ɗin yau su ake kai wa hari, su ake so a rushe su a cikin al'umma. Nabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya gaya mana a cikin hadisi cewa babu wani ɗaya a cikinku wanda tsabagen aikinsa zai kai shi gidan aljanna. Idan ya ce aiki, yana nufin aikinka na salawatul khams, abubuwa guda biyar da salloli guda biyar da kake sallata, azumin watan Ramadan, zakkakka, haka aikin hajinka. In kana takamar iya waɗannan ne kaɗai za su kai ka aljanna, to ba za su tsira da kai ba, har sai an samu fada'il waɗanda da su ne ake tattoshe wasu kurakurai naka na ɗan adam, sai a yi maka ciko da su, sai a kai ka aljanna. Waɗannan fada'il ɗin Annabi da kansa yana takama da su. Dan lokacin da ya faɗi wannan magana, sahabbai sai da suka tambaye shi suka ce, ya Rasulullah, ko kai ma aikinka ba zai kai ka aljanna ba? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, wala ana illa an yataghammadani Allahu bi rahmatin minhu wa fadl. Ko ni ɗin nan aiki na ba zai kai ni aljanna ba, sai dai Ubangiji mai girma ɗaukaka ya lulluɓe ni da rahamarsa da kuma waɗannan falaloli da ya sanya. Saboda haka waɗannan ayyuka na fada'il haka ake bin su ɗaya bayan ɗaya ana rushe su. Hanyar da aka kawo fada'il ɗin ta fuskar hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, sai a rushe, sai a ce maka waɗannan hadisan duk an daina amfani da su, duk ba su da amfani, wanda a kai su inda ake zuba shara. Daga nan sai abu mataki na biyu, duk wata falala da kake ganin za ta kusanta ka zuwa ga Allah, Wadda za ta sa idan ka rasa wata babbar falala ta lallashe ka, ka ji cewar yau ka ɗan yi wani aiki makamanciyar babbar falalar da ka rasa. Misali, idan ka ɗauki ibadar aikin haji, duk wanda yake cikin ihrami ba zai aske gashin kansa ba, ba zai yanke farcensa ba har sai ya yi mai, har sai ya cire ihraminsa. Kuma duk musulmi yana fatan idan aka ce yau ashhurul Hajj ta shiga, ashhurul Hajj ya shiga, kana fatan ina ma Allah ya kaddara maka zuwa aikin hajji. In baka samu damar zuwa wannan aikin hajjin ba, za ka ji a ranka kayi asarar wata babbar ibada. To sai addinin Musulunci sai baka substitute na wannan ibada din, sai ce to in za ka yi layya ba sai ka aske gashin kanka ba, ba sai ka cire farcen kan hannunka ba. Kaga a nan kana ish'ari yanayin da mai wanda yake cikin ihrami yake ciki, kai ma yanzu kana jin wannan shu'urin a cikin ranka, kai ma kana cikin irin wannan yanayi din. Wannan abin sai zamanto lallashi a gare ka. Irin yadda sai ya cire ihraminsa sannan zai aske kansa ya cire farcen hannunsa, kai ma aka ce har sai ka yanka layyarka. Kana jin cewar kai da ɗan uwanka kuna tafiya kafaɗa da kafaɗa ta fuskar wata ibada, ko da tasa ta fi taka falala, amma kai ma dai ba a baka a baya ba. To sai a zo a ce maka wannan ma watsar. Ko ibada ta azumi na nafilfili, wanda kullum azumin Ramadan abubuwan da yake koya mana na takawa da jin tsoron Allah da kame baki da kyakkyawar ɗabi'a da ƙiyamun layl, ba a son waɗannan ayyukan su kuɓuce wa ɗan adam hatta a bayan Ramadan. Saboda haka shi yasa sai sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ta koyar da ɗan adam ibadoji na azumi a bayan Ramadan. Dan duk ranar da aka ce yau ranar Litinin akwai azumi a bakinka, kana ji kamar watan Ramadana kake ciki, tunda duk abin da zai bata maka azumin watan Ramadan zai bata maka azumin ranar Litinin da yake bakinka. Haka ranar Alhamis, haka saumu yawmu Arafa, haka saumu yawmu sittin min Shawwal. Kana jin cewar idan kana cikin waɗannan kwanaki ɗin, kana cikin wata ibada ce kwatankwaciyar azumin wata Ramadan. To irin waɗannan ibadoji ɗin sai fitina ta zo cikin addini, sai ake musu ibar ɗan kaɗanya. Ba a kore su da nassi, sai dai a kore su da tunani irin na ɗan adam. Alal misal, daga cikin hujjojin da za a kawo maka cewar ba za ka yi wannan ibadar ba, sai a ce maka ai ga hadisi ya zo a cikin Sahih Bukhari da Muslim, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama yana cewa Allah ta'ala ya ce kullu amalu ibn adam lahu illa as-sawm ko illa siyam a wata ruwaya. Duk aikin da ɗan adam zai yi ya san ladansa banda azumi. Allah ta'ala ya ce fa innahu li wa ana ajzi'u bihi. Azumi nawa ne, ni nake bayar da sakamakonsa. Dilalar wannan hadisi din sai ta nuna cewar Allah ne kaɗai ya san ladan da yake bawa mai azumi. Saboda haka sai ya ce to waɗannan azumummuka na falala, to ai su an ambatan musu lada, da haka kuma Allah ya ce ba wanda ya san ladan azumi sai su, tunda babu wanda ya san ladan azumi sai Allah, kakku yi waɗannan mai falala ɗin. Da haka sai ya ce kakku yi azumin watan situ Shawwal, ba dan komai ba saboda an ce duk wanda ya shika na kasiya muddahar, kamar ya yi azumin shekara ne. To kaga a nan an ambatan masa ladansa, shi kuma azumi an ce ba wanda ya san ladansa sai Allah. To ana nan azumin ranar Arfa shi ma yan ambaci ladansa ko ba ambaci ladansa ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa duk wanda ya azumi ranar Arfa, wanda yake ba bai je aikin hajji ba, mazaunin gida ya azumi ranar Arfa, za a gafarta masa zunubin shekara biyu, sanatun qablaha wa sanatun ba'daha, shekarar kafin wannan azumin da shekarar da za ta biyo baya. Nan ma an ambaci ladansa. In har za a ɗauki wannan istilahi ɗin, sai a ce shi ma sai a daina kenan. To haka za a ga shiga cikin irin waɗannan abubuwa na fitintunu. Daga cikin irin fitinar da take damunmu akwai fitina ta shugabanci. Ya 'yan uwa, shugabanci a cikin al'ummarmu ya zame mana fitina, ta yanda tsarin da shugabanni suke bi, dama ainihin tsarin mulkinsu sun gina shi ne akan tsarin da suke yi wa lakabi da suna divide and rule.
Ka raba kan jama'a, kai kuma ka ji daɗin yin mulki. Saboda haka sai a shigar da wata fitina a cikin al'umma wacce za ta shagaltar da su, suna can suna hayaniya, su kuma shugabanni suna nan suna cimma burinsu, suna arzukta kansu, suna samarwa da kansu kwanciyar hankali, suna kula da iyalansu. Ko kuma waɗanda ake mulka ko 'ya'yan talakawa, sai a wulla muku wata fitina. Wannan ya janyo ake ta promoting na abubuwa na rashin tarbiyya a cikin matasan al'ummar musulmi. Za ka samu yau matashi, idan har ka tsabawa tsarin wani shugaba da yake gani yake so, ya rudu da shi, ya tasirantu da shi, shu'umancinsu ya zo ɗaya, duk shekarunka, duk iliminka, duk iya huɗubar juma'arka, duk ƙarfin tilawar alƙur'aninka, duk fahimtarka da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, duk sallar daranka, duk azumin yininka, wannan bai wuce in ka kawo wani abu da ya saba wa ra'ayin wancan da ƙarshen ta fatihar sallah bai iya karantawa ba, bai wuce saurayi ko wani matashi ya zazzage ka ya ci mutuncinka ba. An tsinci kai a cikin hali na rashin tarbiyya, an tsinci kai a cikin hali na rashin mutunta magabata. Duk wanda ka ce wane ne magabaci, kawai wanda yake burgewa shine magabaci. Kuma su ma shugabanni ɗin kullum abin da suke nunawa, kullum idan suka zo kamfen, abin da suke rudar al'umma da shi shine za su nuna muku magabatanku duk gaba ɗaya maƙiyanku ne, mu ne masoyanku. Magabatanku ba su tsinana komai ba, mu ne waɗanda za mu tsinana muku wani abu. Magabatanku ba su da wani alkhairi da suka tafi suka bari, mu ne muka zo yanzu za mu yi muku alkhairi. Wannan ba ƙaramar fitina ba ce ta tunkari al'ummar musulmi, ba ƙaramar fitina ba ce ta tunkari matasan al'umma. Ka kalli tasarrufinsu a unguwanni in suka zauna suna musu, ka kalli tasarrufinsu, ihu suke yi, zuciyarsu tana ƙara taurarewa, tana ƙara harzuka, suna jin cewa za su iya halakar da ɗan adam don su kare ra'ayinsu. Ka kalli tasarrufinsu a kan tituna, ka kalli tasarrufinsu a kafafen sadarwa na zamani, social media, ka kalli irin abubuwan da suke rubutawa, saboda an ce kowa yana da 'yancin ya faɗa abin da yake so. Shi kuma addinin Musulunci bai baka 'yancin ka faɗa abin da kake so ba. A'a, addinin Musulunci ya baka 'yancin magana, amma abin da Musulunci yake goyon baya za ka faɗa. Shi yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya Mu'az dan Jabal, "Kuffa alaika hadha," fa ashara ila lisani. Yace, "Mu'az, kiyaye wannan," sai nuna masa harshensa. Mu'az dan Jabal ya ce, Annabi sallallahu alaihi wasallama, to shi kuma harshe me wannan yar tsokar da take cikin baki, ita kuma menene laifinta da za a ce sai an kula da ita, sai an kiyaye ta? Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce, kai kan mahaifiyarka ta yi wabinka ya Mu'az, ka gaya min, shin akwai abin da yake kifa fusakan mutane a wutar jahannama in ba harshen su ba? Duk wanda ka gan shi a wutar jahannama, harshensa ne ya kai shi. Da harshe ake furta kalmar da ake. Shi sa hatta Banu Isra'il, Yahudawan da ake kwaikwaya, Ubangiji mai girma ɗaukaka bai bar harshen su sakaka ya tafi haka ba. Abinda Allah subhanahu wata'ala ya gaya musu shine, wa qulu lin-nasi husna. In za ku gaya mutane magana, ku gaya musu kyakkyawar magana. Wannan al'umma ta Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ayoyin ƙarshen Suratul Baqara, abin da Allah ta'ala ya ce, qaulun ma'ruf. In za ku faɗi magana, ku faɗi maganar da take sananniya a cikin shari'a. To amma yau an fito da tsari dan a rushe wannan ƙa'ida ta tarbiyya da addini ya ɗora mutane a kai na freedom of speech. Kowa yana da 'yancin ya faɗi abin da yake so. In kai magana sai a ce 'yancin albarkacin baki ne. Kuma za ku gane inda za ku san cewa har waɗanda suka ba da wannan damar ba su yadda da wannan 'yanci ɗin ba. Yau fito ka faɗi albarkacin bakinka akan wani shugaba ko akan wani wanda kake ganin yayi ba daidai ba, sai a turo maka sammaci, sai a kai ka Kotu sai a yanke maka hukunci, sai a ce ka yi kalaman ɓatanci, tafi shekara kaza gidan prison. Irin waɗannan 'yan social media ɗin da ake zigawa, 'yan social media strategies, su sun san illar wannan. Da suka fara rubuce-rubuce suna faɗar abubuwan da suka ga dama na 'yancin baki, da aka ringa kame su ɗaya bayan ɗaya, ana kai su kurkuku, ana garkame su, ba mai beli. 'Yan social media ma an rasa wanda zai yi zanga-zanga a social media ya ce a sakowa ne. Ka ƙara ji sun yi wannan 'yancin bakin? Baka ƙara jin wannan ba. Saboda haka, ya 'yan uwa, wannan yana daga cikin mummunan hali da muke ciki a cikin wannan al'umma tamu. Yana daga cikin mummunan hali da muke ciki a cikin wannan al'umma tamu shine matsala ta shaye-shaye da alfasha, ta yanda shaye-shaye zamanto ruwan dare a cikin al'umma. Babu namiji, babu mace, babu babba, babu yaro, babu budurwa, babu bazawara, babu matar aure, babu wadda ba ta yi aure ba. Kuna ganin rahotanni da ake faɗa a watannin baya. Wata jarida a nan Najeriya ta buga, ta ce jihar Kano kaɗai a kullum ana shan kwalaba ta codeine miliyan 3 kullum. Ta Allah, yadda ka san wanda aka samu mura tsuntsaye, yadda ka san masu cutar mura tsuntsaye, ana shan kwalaba miliyan 3. A satin nan kafar yada labarai daga cikin manya-manyan kafafen yada labarai na duniya suna yada shirye-shiryensu a cikin harshen Hausa, sun yi documentary na yanda hukumomi a Najeriya suka yi ƙoƙari wajen ƙone ƙwayan nan ko sinadarin nan da ake mai da shi ya zamanto ƙwaya na codeine, wanda an ƙone kwalabobi na codeine ɗin nan sun kai wajen miliyan 20 da wani abu. Amma tare da haka, yanzu barazanar da take ciki, waɗannan kamfanunnuka ɗin da wuraren da ake yi a wasu garuruwa a nan Najeriya sun ƙara samun tamwili, sun ƙara ninninka abin da suke producing a cikin al'umma. Wanda ga rahoto nan ƙarara, idan ka je rehabilitation centers, wurare da ake dawo da tunanin waɗannan matasan bayan sun haukace, za ka je ka ga rahoton tsantsa yadda ake nuna maka yadda al'umma suke haukacewa, kuma haukan da suke samu a cikin ƙwayar codeine baya warkewa, har yau ba a san maganinsa ba. Irin waɗannan abubuwa, ya 'yan uwa, idan muka tsaya muka ce lissafin su za mu yi, lokacin ba zai ba mu dama ba, balle mu tafi zuwa ga gaba ta biyu ta magana cewa ina mafita. Amma na kawo waɗannan abubuwan ne a misali, a babin misali. Kowa a cikinmu ya san cewa akwai matsalolin da na ambata, sannan kuma akwai wasu matsaloli da yawa waɗanda ma ban ambace su ba. To a irin wannan yanayi, menene mafita? Addinin Musulunci, kamar yadda muka faɗa, addini ne na tsari. Duk lokacin da al'umma ta shiga cikin wani yanayi a rayuwarta, to babu abin da zai dawo da ita zuwa ga kyakkyawan tsarinta da ta bari in ba ta bi tsarin addininta ba. A nan wajen na yi ƙoƙari na tarayo mana wasu abubuwa waɗanda insha Allahu ta'ala idan muka yi riko da su za su taimaka mana wajen samun mafita a cikin irin waɗannan fitintunu. Sannan kada ka ji waɗannan abubuwa guda takwas da zan ambata ka yi tunanin sai mun karaɗe wannan unguwa ta Rigasa kowa ya yi aiki da su. A in mun ce kowa sai ya aiki da su, ba za a gyara ba. Balle mu ce sai jihar Kaduna ta yi, balle mu ce sai arewacin Najeriya yi, balle mu ce sai Najeriya gaba ɗaya ta yi, balle mu ce sai duniya gaba ɗaya ta yi amfani da su. A'a, abinda ake so kai ka ji, ka ɗauke su, kai practicing ɗin a kanka, sannan ka yi ƙoƙari ka shigar da su cikin rayuwar waɗanda kake da iko a kansu. In ka je filin alƙiyama, Ubangiji mai girma ɗaukaka zai yi mai zai tambaye ka haƙƙin waɗannan ‘ya'yanka, matanka, ‘yan uwanka. Yi ƙoƙari ka shigar musu da waɗannan aidiyoyi ɗin. Ni idan na yi, malam idan yi, malam idan yi, kai idan kai, kowa idan yi, sai ka ga a hankula al'amarin ya nashi al'umma. Amma idan muka ce za mu kalli girman matsalar, to abin da za mu fita da shi na result a zuciyarmu shine matsalar ba za ta taɓa gyaruwa ba, wanda kuma ba haka al'amarin yake ba. Abu na farko, ya 'yan uwa, daga cikin abubuwan da za su taimaka mana wajen fita daga cikin Waɗannan fitintunu shine akwai abin da ake kira da suna at-taqwa, jin tsoron Ubangiji mai girma ɗaukaka. Ubangiji Ta'ala ya gaya mana a cikin mabuwayin littafinsa cewa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja. Dukkanin wanda ya ji tsoron Ubangiji mai girma ɗaukaka, to Allah Ta'ala zai sanya masa mafita a cikin dukkanin wata matsalarsa. Ɗaliban Talq ibn Habib, wani daga cikin magabata, sun tambaye shi, suka ce da shi, "Ala gafarta malam, ana cikin matsala ta fitintunin rayuwa, da me za mu fuskanci wannan matsala ta fitintunin rayuwa?" Sai ce, "Ku fuskance ta bi taqwa. Ba abin da zai muku maganin wannan matsaloli na fitintunin rayuwa in ba a taqwa ba." Sai suka tambaye shi suka ce, "Wa ma hiya taqwa? In aka ce attaqwa, me kake nufi da attaqwa?" Sai ce, "An ta'mal bi awamirillah ala nurin min Allah tarju thawab Allah, wa an tajtaniba maharim Allah ala nurin min Allah takhafu iqabullah." Yace wannan ita ce takawa din, kayi aiki da umarnin Ubangiji mai girma ɗaukaka, ala nurin min Allah, kana mai kafa hujja da wani haske da ya zo maka daga wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka. Ba wai kawai wane ya zo ya ce maka wane yi kaza, wane bar kaza, shikenan ya zama addini ba. A'a, wani ɗan adam baya cewa abu kaza halak ne, baya cewa abu kaza haram ne. Allah shi yake halattawa, shi yake haramtawa. Wala taqulu lima tasifu alsinatukumul kaziba haza halalun wa haza haram. Shi sa sai ce ala nurin min Allah, saboda hasken da ya zo maka daga wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka. Sannan abu na uku, ya zamanto duk ibadar da za ka yi, baya ga kana da nassi da ya zo maka daga wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka akan wannan ibada ɗin, ya zamanto kana da manufa a cikin wannan ibada ɗin. Shine mai tarju thawab Allah, kana mai fatan samun ladan Ubangiji mai girma ɗaukaka. Daka idan ka sa wannan a ranka, ibada kake yi, ga nassi ya zo a cikin Alƙur'ani ko hadisi ingantacce wanda malamai da suka san hadisi suka bi hanyoyi na inganta hadisi suka gamsu da cewa wannan hadisin ingantacce ne, ka samu nurun min Allah. Kai kuma fatan ka shine samun lada daga wajen Ubangiji Ta'ala, aikata wannan. Duk wanda zai kawo maka wata fatawa ya ce ba haka ba, manta da shi. Kai kana da ka'ida, ko lahira ka je kana da ka'idar da ka rayu a kai. Ka yi aiki ne da umarnin Allah bisa ga hujjar da ta zo maka da wajen Allah, kuma kana da fatan samun ladan Allah. Sannan wa an tajtaniba maharim Allah, duk abin da Allah Ta'ala ya haramta ka guje masa. Ba wai kawai a ce maka abu kaza haramun ba ne shikenan ka guje masa. A menene, wani ma'auni ne zaka auna ka gane cewa abu kaza haramun ne? Ala nurin min Allah, saboda hasken da ya zo maka daga wajen Ubangiji mai girma ɗaukaka. Yanzu idan ka ce zina, kana da ayoyi birjik da suka haramta maka zina. Ba wai kawai ka haramta ma kanka zina ba ne ba saboda kana kyamatar ta ko dan kana jin tsoron samun cuta. A'a, lokacin da kake kyamatar zina, kana hararo inda Ubangiji Ta'ala yana cewa wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa sa'a sabila. Kana hararo cewa azzani la yankihu illa zaniyatan wazaniyatu la yankihuha illa zanin, الزاني لا ينكح إلا زانية أو مشركة والزانية لا ينكحها إلا زان أو مشرك وحرم ذلك على المؤمنين. Kana hararo nusus da suka haramta wannan. Sannan me? Takhafu iqabullah. Ka bari ne kana mai jin me? Kana jin tsoron uƙubar Ubangiji mai girma ɗaukaka. Idan ka samu wannan, ka samu attaqwa, ka kuma samu hanya ta farko daga cikin hanyoyi na kuɓuta daga cikin fitina. Daga cikin hanyoyin da suke janyo, suke taimakawa ɗan adam kuɓuta daga cikin fitina shine luzumul kitabi was sunna. Ka lazumci littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Lazumtar littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ana yin su ne ta hanya guda uku. Hanya ta farko, ya zamanto kana karanta su. In baka iya karatun Alkur'ani ba, ka yi ƙoƙari ka iya karatun Alkur'ani. Kada ka yadda ka tashi cikin waɗanda ba sa karanta Alkur'ani. Iya karatun Alkur'ani kaɗai kariya ce ga ɗan adam gabarin fara fitina.
Sannan idan ka iya karatun Alƙur'ani ɗin, ka ringa nacewa wajen yawan karatunsa, ka ware wa kanka tsari a kowane ini na rayuwarka, awa 24 kana da wani minti 30 ko awa 1 da kake karanta Alƙur'ani. Wannan zai taimaka maka wajen kare kanka, samun kariya ga barin shiga fitina. Sannan abu na biyu, ya zamanto kana fahimtar abin da kake karantawa ɗin nan. Da ku waɗanda sun karanta Alƙur'ani, sun haddace Alƙur'ani, baƙi wannan idan kai wasali inda bai dace ba za su gyara maka, amma ba san ma'anoninsa ba. Saboda haka ya zamanto kana ƙoƙarin sanin ma'anonin Alƙur'ani ɗin. Haka hadisan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama, ka ɗaukar wa kanka darasi, ka ɗauki littafi, ka samu malami ya irshadinka. Alhamdulillah, ga malamanmu nan irin su Sheikh Ibrahim, Allah ya hore mana su, makaranta hadisi ne, abin da suka je Madinar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama suka karanto kenan suka dawo. Zo ka same shi irshadinka, wani littafin hadisi ya kamata in ɗauka, ya ɗora ka matakin farko izuwa farko izuwa farko. Idan ya ɗora ka akan waɗannan matakai ɗin, kana bi, kana karanta, kana fahimta, kana fahimta, kana lazimtar aiki da su, wannan zai kare ka gabarin faɗa fitina. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya gaya mana cewa taraktu fikum ma in tamassaktum bihi lan tadillu ba'di, sai ce kitabullahi wa sunnatu nabiyyi. Na bar muku abubuwan da idan har kuka yi riko da su ba za ku taɓa bata a bayana ba. Wani abubuwa ne wannan? Sai ce littafin Allah da sunnar annabinsa sallallahu alaihi wa sallama. Haka a hadisin al-Irbad ibn Sariya da na karanta a ɗazu, Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce innahu man ya'ish minkum fasayara fihi ikhtilafan kathira. Da Annabi ya tashi baka kariya akan wannan sabanin da zaka tsinci kanka a ciki, sai Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama sai ce alaikum bi sunnati, ina umartar ku da ku riƙe sunnata wa sunnatu khulafa'ir rashidin al-mahdiyyin, da sunnonin halifofi na shiryayyu waɗanda suke ɗora mutane akan shirya. Wannan shine abin da yasa zaka ji Ahlus sunna suna cewa mu Ahlus sunna ne wal jama'a ala fahmi salafis salih, bisa ga fahimtar magabata na ƙwarai. Su ne halifofin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shiryayyu waɗanda suke ɗora mutane akan shirya. Wannan zai taimaka maka wajen kaucewa fitina, ko kuma ya zame maka protector, wani bulletproof da zai kare ka idan fitina ta tinkaro. Daga cikin wato ainihin abubuwan da suke taimakawa ɗan adam a gurguje a lokacin da fitina ta taso, ya kare shi gabarin fitina, shine nisantar gaggawa a cikin al'amura. Galibi al'ummarmu tana da gaggawa, muna da gaggawa. Idan abu ya taso, nan da nan za mu yi gaggawar yanke hukunci. Ɗauki abin da tunanin zuciyarka, ka yanke hukunci cikin gaggawa. Wannan yana janyo wa ɗan adam nadama. To a lokacin fitina kada ka zamanto wani muhallil. Yanzu lokacin da ake cikin fitinan tunu a baya na yawan kashe-kashe da harbe-harbe da tashin bama-bamai, kawai kowa sai zamanto wani mufakkir, ya zamanto wani mufakkirul am. Kowa sai zo shi yake ta halili, ai abu kaza shi ya janyo kaza, ai abu kaza. Kowa ya zamanto wani mai fikira na kansa. To mumini ba haka yake ba. A'a, mumini idan fitinar ta taso tsayawa yake tsam, yayi ta kallanta, yana ta ɗaukan darussa a cikinta, har sai lokacin da ta je ƙarshe sai ya fitar da abin da zai iya fitarwa na darussa a ciki. Amma al'amari daga faruwarsa baka ga ƙarshen aƙibarsa ba, sai ka zo kai gaggawar yanke masa hukunci, to kai ma ka faɗa cikin fitina. Shi sa Abdullahi dan Abbas a cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama yake ba mu shawara, yake cewa lokacin da fitina ta zo, ka nisanci jama'a, ka nisanci yin magana a cikin mutane, ka zauna a cikin gidanka. In ma ba ka da ikon zama a cikin gidanka, ko kana ganin ba za zama a cikin gidan ma fitina ne, to tashi ma ka tafi daji can ka je kai zaman ka, ka mutu kai kaɗai, ya fi maka alkhairi fiye da a zo a ce kana cikin wannan fitina ɗin ka buɗi baki. Magabata a lokacin fitina ba sa magana. Yanzu ku ɗauki fitinar da ta faru a zamanin Hajjaj ibn Yusuf, Abdulmalik ibn Marwan, yadda ya ringa amfani da irin su Hajjaj Aka ringa fitinar addini, aka ringa fitinar ma'abota addini. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama suka ringa rasa ransu a irin wannan lokaci din, irin su Abdullahi bin Zubair, a wannan fitinar aka rasa ransu. Amma akwai ragowar sahabbai waɗanda suka rage, irin su Abdullahi bin Umar, wanda idan ka kalli tarihin su matasa ne masu zafi waɗanda ba sa barin kota kwana. Amma a irin wannan lokacin sai suka yi me? Sai suka ja bakin su suka yi shiru. Galibi wani lokacin a lokacin fitina, maganar da wani zai yi sai kaga ta ƙara haddasa wata fitina ɗin. Saboda haka ka ja bakinka kai shiru a lokacin fitina. Wannan yana daga cikin abubuwan da za su baka kariya a lokacin fitina. Daga nan sai kuma ɗaukan matakai. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana, idza sami'tumuha bi ardin fala tadkhuluha. Duk inda ka da an ce ga fitina can tana tasowa, ba gwaninta bace ba, ba jarumta bace ba, ba ƙwarewa bace ba ka ce ka je wajen ko ka bi hanyar. A'a, ka kauce. Wannan shi yafi maka alkhairi. Duk inda ka ji an ce akwai matsala, da hanyar da ka ji an ce akwai matsala, ana sace mutane ko ana kashe mutane, to ka kai kanka wajen. Yi ƙoƙari ka bi hanyar da za ta kauce ka daga wannan wajen. Ko Bahaushe yana da karin magana yake cewa menene? Hanyar lafiya a bita da shekara. Da ka bi hanyar da ba ta da lafiya ka je cikin awa ɗaya, gwanda ka bi hanyar da take da lafiya ka shekara kana tafiya. Amma galibi gaggawar mu sai take janyo mana me? Sai take zamantowa ciki, sai take samu fada cikin fitina. Rashin haƙurin mu. Ku duba ku ga Khabbab ibn al-Arat, shi ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi yana kishin gida a gefen Ka'aba. Ya zo ya ce masa, ya Rasulallah, ka kalli fitinar da muke ciki a garin nan na Makka. Ala tad'u Allah lana, ala tastansiru lana ya Rasulallah? Ba za ka roƙar mana Allah ba? Ba za ka neman mana nasara a wajen Ubangiji ta'ala ba? Kai fa mustajabu da'awa ne. Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya kwantar masa da hankali don ya nuna masa cewa rayuwa mataki mataki ce. Sai ya buga masa misali, ya ce al'ummar da suka wuce a bayan, akan ɗauko mutum saboda wannan addini a sa zarto a kansa. Bar addinin ka ba zai bar addini ba sai an gigar zartan nan an raba shi gida biyu, an raba shi da ransa. Wani a sa kibiya ana tsikaran namansa sai ya zamanto skeleto, wannan bai sa ya bar addininsa ba. Sannan sai manzo Allah ya masa bishara, ya ce wallazi nafsi biyadihi, ko a wata ruwayar wallahi la yatimmanna Allahu hadha al-amr hatta yasira ar-rakib min San'a ila Hadramaut la yakhafu illa Allah wa dhi'bu ala ghanamihi. Yace wallahi in kuka kwantar da hankalinku komai zai wuce, sai Allah ya cika wannan al'amarin na addini. Matafiyi zai tashi da garin Sana'a zuwa Hadramaut, tafiya ta kwana 40, baya jin tsoron kowa wai dan yana musulmi, sai dai fa ya ji tsoron Allahnsa da ya halicce shi, sai kuma ya ji tsoron kada kyarkeci ta cinye masa me, ta cinye masa dabbarsa. To yanzu musulunci ya samu wannan gadar. Wata ƙasa ce ba za ka shiga da identity din musulunci ba? Babu ita. Allah ya cika wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama maganarsa. Saboda haka gaggawar ba ta da amfani. Abu na huɗu a gurguje, ya 'yan uwa, ƙoƙarin haɗa tunani cikin al'amura. Kada ya zamanto kowa ya ware. A'a, al'umma ta zamanto kalmar ta guda a lokacin fitina. Ubangiji ta'ala ya gaya mana wannan al'umma ɗin al'umma ce ta shawara, wa amruhum shura bainahum. Haka Allah subhanahu wa ta'ala ya gaya mana hatta Annabi sallallahu alaihi wasallama, in al'amarin duniya ya taso na mutane wanda ba nasi aka saukar ba, ya zauna ya shawara da mutane. Fa bima rahmatin min Allah linta lahum walau kunta fazzan ghalizal qalbi lam faddu min hawlik fa'fu anhum wastaghfir lahum wa shawirhum fil amr. In al'amari ya taso, yi shawara da su. To mutane su zamanto a cikin al'amuran al'umma suna shawara. Wannan sai ya ƙara haɗa kan al'umma. In malamai ne, a zauna a malaman jiha a samar da wani forum da yake haɗa kan malamai. In wani al'amari ya taso wa al'umma, a zauna a yi shawara. Ba wannan ya hau mumbarinsa, wancan ya je masallacinsa, wannan ya je wajen wa'azinsa, wannan ya tada hayaniya can wajen, wannan ya kaza, wannan ya kaza. Sai kaga ana samun rarrabuwar ra'ayyuka. Wani lokacin ana samun saɓanin fahimta a cikin al'amuran da suke guda ɗaya.
Musamman yanzu yadda al'amura na mulki suke rarraba kan al'ummarmu. Wasu malaman suna tare da wannan gwamnatin, wasu malaman gwamnatin da ta gabata suke tare da ita, wasu ma sai gwamnatin da za ta zo nan gaba sannan za su shiga. To wanda suke tare da waccan gwamnatin da ta wuce a baya, in suka faɗi magana a gwamnatin yanzu sai a ce a 'yan adawa ne. Waɗanda suke tare da gwamnatin a yanzu su kuma in sun faɗa magana sai a ce ai malaman gwamnati ne. Sai dai ka ja bakinka kai shiru. To amma idan har akwai haɗin kai a tsakani da waɗanda suke cikin gwamnatin da waɗanda ba sa cikin gwamnatin, suna da wata ƙungiya, suna da wata inuwa guda ɗaya da take haɗa su, in al'amarin musulmi ya taso, da 'yan ciki da 'yan waje sun haɗu sun yanke hukuncin al'umma, sun ba da shawarwarinsu, to wannan zai ƙara wa jagorancin malaman al'ummar ƙima da mutunci a cikin al'umma. Sannan abu na gaba, ya 'yan uwa, arruju'u ilal ulama. Dole ne sai mun koma zuwa ga malamanmu. Mun shiga cikin halin fitinar da yanzu dama an raba mu da malamanmu, an raba mu da malamanmu. Malamin da kaga kana saurara shine dan jam'iyyar ku. In baya jam'iyyar ku to bai isa ka ji ba. In kuma kaga an saurari malam wane, to irin unique ɗin nan ne shi. Sai in ka ji ana ka ai malam wane ba ruwansa, to baya magana akan al'amuran mutane. Kawai zai zo ya karanta, ya ja baki, ya tashi ya tafi, to shikenan ba goronsa. Ko kuma matsayi na uku da muke kallon malamanmu yanzu a yanzu shine ina muke bi mu ji abin da malamanmu ta yi mana daɗi, sai mu yanko, sai mu ringa sa a status ɗinmu na WhatsApp. Allah ya ji kan Malam Bello Al'adamawi, shekara nawa yau baya duniya? Wajen shekara 5. A wannan kujerar da muke zaune a nan yake karantarwa, amma akwai al'amuran da a yanzu 2019 suke faruwa, sai a je a ɗauko iya clip ɗinsa, sai a zo a saka ana reference da shi don kawai wani ya cimma burinsa. In ya faɗa abubuwa 100 waɗanda suka saba wannan, ba ruwansa da shi. A'a, shi yanzu ga ya samu kasuwar bukatarsa. Allah ya ji kan Sheikh Ja'far Mahmud Adam. Shekara nawa? Shekara 12 baya duniya. Amma yanzu ne za a ɗauko clip ɗinsa inda ya dace da son ra'ayin wani, sai ya ɗauko, sai ya yanko, ya sa a shafinsa na Facebook, ya sa a status ɗinsa na WhatsApp, shikenan ya cimma burinsa. Kaga wannan ya nuna ba ilimi muke nema ba, ba kuma alkhairi muke nema ga malamanmu ba. A'a, inda malamanmu suka faɗa abin da ya dace da son zuciyarmu shi muke bi. Yau da za su saba son zuciyarmu, to ba ruwanmu da su. Wanda kuma ba haka Allah ya ba mu ka'idar a cikin Alƙur'ani ba. Abinda Allah ta'ala ya gaya mana shine idan al'amari ya zo na tsoro ko na aminci, ina ya kamata a koma? Zuwa ga Allah da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da malaman al'umma. Wa iza ja'ahum amrun min al-amni aw al-khawfi aza'u bihi. Allah ta'ala ya ce mutane idan wani al'amari ya zo musu na tsoro, ba sa jira su ji me Allah ya ce a kai, me manzon Allah ya ce a kai, me malamai suka ce a kai, kawai aza'u bihi, nan da nan. In dai kaga breaking news, to tashin hankali ne. Yanzu yana daga cikin illar da ake mana kafafen yada labarai. Ya kamata musulmai da suke aikin jarida su ji tsoron Ubangiji mai girma ɗaukaka. Ba ƙaramar illa suke mana ba. Duk abin da zai zamanto fitina ga al'umma shine breaking news. In dai kaga an sa breaking news, to abin da zai zamanto fitina ga al'umma ne. Ga lafuzza an koya musu suna 'ya'yan musulmi, amma su suke sukar musulunci din. Yanzu ku ɗauki Hausawa da suke aiki a kafafen jaridu na duniya da harshen Hausa. A labarurrukansu da suke karanta, za ka ji Bahaushe mai sunan Bahaushe yana karanta labarai yana an samu wani mai tsatsauran ra'ayin addinin Islama. Shi nan wajen shi ba mai tsatsauran ra'ayin addinin Musulunci ba ne ba, bai san zagin addinin yake yi ba, yana cin abinci da zagin addininsa. Ko baka taba jin wani Bayahude yana karanta labarai ya ce an samu wani tsatsauran ra'ayin Yahudanci ba? Baka taba jin wani Kirista yana karanta labarai ya ce an samu wani mai tsatsauran ra'ayin Kiristanci ba? Amma ku musulmai, 'ya'yan musulmai, ku ake sa kuke karanta wannan saboda kawai neman kuɗi da rashin aƙida. To haka duk inda ka ji breaking news, abin da zai raba kan al'umma ne, abin da zai tada hankalin al'umma ne. Yanzu ku duba ku gani, in za a shekara ana zaman lafiya a gari, ana haɗin kai tsakanin al'umma, ba za a taɓa ɗauko wani documentary a maka ga al'ummar unguwa kaza su sun yi meeting, sun haɗa kansu, sun zama uwa ɗaya uba ɗaya, ɗan gidan wane Alhajin gidan wancan zai iya masa hukunci, Alhaji wane zai iya aurar da 'yar Alhaji wane, ya yarje masa ko baya gari. In ya ga ana zance da 'yarsa ta kai ƙarfe 10 ana zance da ita a ƙofar gida, makocinsa zai iya kora ta gida, ya yarda da wannan. Ba za ka taɓa ganin an yaɗa duniya wannan alkhairin al'ummar ba. Amma yau da za a samu matsala a nan unguwar, kafar yaɗa labaran Amerika da Ingila, sai ka rasa cikin minti 10 sun shigo unguwar nan sun ɗau labarin sun gaya duniya, saboda fitina ake nema da al'umma. To idan irin waɗannan abubuwa suka taso, ya 'yan uwa, ba yaɗa su ake ba. Ko da abu ne na aminci, ba yaɗa shi ake ba. Abinda Allah ya ce, walau radduhu ila rasul wa ila ulil amri minhu la'alimahu allazina yastanbitunahu minhu. Inda za su mai da shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a lokacin Annabi yana raye da su, ko kuma zuwa ga ma'abota al'amarin cikinsu, malaman al'umma. Haka Ibn Kasir ya fassara ayar. To da za su san yanda su malaman za su yi musu istinbadi, su fitar musu da hukunci a ciki. Amma yanzu ba ta malamai ake ba, a'a, kawai mutane su yanke wa kansu hukunci abin da suke so. Abu na shida, ya 'yan uwa, luzumul jama'a. Kada ka yadda ka zamanto fardi, don yanzu ana nan ana fitina. Aƙidan nan da falasifa suke faɗa cewa khalif tu'raf, in ka saba wa mutane ta nan ne za ka yi suna. To in kana tare da mutane ba za ka yi suna ba. To yanzu kowa ya fahimci cewar sai ya kawo saɓani a cikin al'umma yake iya suna. Idan karantarwa kake yi, kana karantarwa a manhajin littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, duk abin da za ka karanta, na gani, duk abin da za ka karanta waninka ya riga ka. Wani sai ya ringa ganin cewa in dai na bi karatun nan daki daki ba za a fahimci karatuna ba, ko yaushe zan suna, ko yaushe za a sanna a duniya. Saboda haka sai je ta kinkimo abubuwan da zai kawo saɓani a cikin al'umma, sai ya kawo maudu'i a cikin al'umma. A shekara ana ta hirarsa, shi yana gida yana ta jin daɗi, eh, na ta da ƙura. Khalif tu'raf, saɓa wa mutane sai a san ka. To galibin to kai abin da ya kamata shine lazimci jama'a. Annabi sallallahu alaihi wasallama mun faɗa a cikin wancan hadisi din, alfirqatu najiya almansura, abin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗa ce humul jama'a, su ne jama'ar musulmi. A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce ba da addinu gharib fa sayaudu kama ba da ghariban fatuba lil ghuraba. Yace haka addinin nan ya fara baƙo, haka kuma ana nan ana nan jahilci zai zo ya al'umma katutu, addinin ya koma baƙo irin yadda ya fara. Sai Annabi ya ce rabauta ta tabbata ga waɗanda ake wa kallon baƙin addini. Duk abin da yake addini ne, aikata shi, ko da kwa za a ga cewa kai baƙon addini ne. Wannan shine jama'a din. Abu na wato ainihin gaba, ya 'yan uwa, shine husnul sila billahi wa du'a. Ya zamanto kana da kyakkyawar alaƙa da Allah. Galibin fitintunun da yake damun mu, wani fitina a gidansa, wani fitina a cikin iyalinsa, wani fitina a cikin zuciyarsa. Wallahi wani idan ka ga fitinar za ka sha mamaki. A shekaran jiya na shiga wani sulhu na aure. Kai kana ganin wannan kasan jaraba ce, fitina ce Allah ya kawo ta. Mutum ne yake aure da mace, kafin ya aure ta ta auri wani miji, suka yi wata 7 da ita suka rabu, shi kuma sai ya zo ya aure ta. Shi na biyun da ya zo ya aure ta, yau shekarar su 22 suna aure da ita. Da wanda ya zauna da ita wata 7 da wanda ya zauna da ita shekara 22, ta wace ce? Ta mai shekara 22. Amma da muka zo, menene damuwarka? Shi ya tsani wancan tsohon mijin, sai ya ringa ganin kamar yana wa matarsa asiri, yana turo mata aljanu. Da aka kirawo wancan tsohon mijin, har hukumar Hizba ya kai shi kara. Da aka kira wancan tsohon mijin hukumar Hizba, kafin mu zo mu wannan zama din, aka kirawo shi, ya zo, shi bai ma san shi bai, mika masa hannu suka gaisa, salamu alaikum alaikum. Sai da aka zo aka zauna, aka ce wannan ne yake kararka. Ce kara ta? Yace ban Allah, tun da muke a duniya ka taba gani na? Yace a'a. Ni na taba ganin ka? Ni ma wallahi ban taba ganin ka ba.
Ce akan me kake karata? Ai ina zargin kana wa matata asiri. Yace wallahi shi tun da suka rabu da ita shekara 22 bai ƙara ganin ta ba. Wannan fitina ce ko ba fitina ba ce ba? Shi in dan wiwi ne, kullum sai ya busa wiwinsa zai kwanta bacci, kai kana nan ka kasa bacci a kansa. In mai jin kiɗa ne, kullum sai ya saki kiɗansa zai kwanta ya baccinsa. In mai sauraron Alƙur'ani ne, kullum sai ya yi tilawa Alƙur'aninsa zai kwanta ya bacci da munshari, kai kana nan ka kasa bacci, idan ka yana ja a kansa. Wallahi galibin irin waɗannan fitinoni yana daga cikin nasihar da na yi masa, na ce to in kaga ɗan adam ya faɗa cikin waɗannan fitina ɗin, akwai matsala. Na farko, ka duba tsakaninka da Allah. Akwai abubuwan da muke aikatawa tsakaninmu da Ubangiji mai girma ɗaukaka, muna ganin kamar ba wani abu ba ne ba, sabo ne kamar ba wani abu ba, ba mu san ta inda Ubangiji ta'ala shi kuma zai mana akhza azizun muqtadir ba. Ka duba tsakaninka da Allah. In ka tabbatar tsakaninka da Ubangiji ta'ala lami lafiya ne, baka wani zunubi, komai girmansa komai kankantarsa, baka rena wani zunubi ya zame maka jiki ba, to tafi mataki na biyu. Duba tsakaninka da iyayenka, waɗanda suka mutu ko waɗanda suke rai. In ka san ka taɓa ɓata wa mahaifinka kafin ya mutu rai, ka taɓa baƙanta wa mahaifiyarka rai kafin ya mutu, wallahi sai a ƙarshen rayuwarka, bayan mutuwarta da shekara 20, tana kwance a gadon a cikin kabarinta, kai kuma Allah zai fitine ka ta inda baka sani ba. Da ka koma kai kuka, ka ci gaba da istighfari, ci gaba da yi mata ayyuka na alkhairi, sadaka jariya ta je kabarinta, sai Allah ya fitar da kai daga cikin wannan fitina din. In ka san ka rabu da iyayenka lafiya, to duba haƙƙin al'umma. Dan mu yanzu ba mu damu mu cinye haƙƙin al'umma ba, musamman kuɗi. Kuɗin mutane a cinye su, ba wanda ya damu. To in ka san baka wannan ɗabi'a ɗin, to abu na huɗu na ƙarshe wanda ba dole ba ne ka tsallake shi shine ya alaƙa ka take da ambatan Allah. Allah ya gaya mana ga ka da imani amma ba za ka samu nutsuwar zuciya ba sai kana ambatan Allah. Allazina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi zikrillah, ala bi zikrillah tatma'innul qulub. Ka'idar ita ce da ambatan Allah zuciya take samun nutsuwa. Galibin mutane ba su samu da karatun Alkur'ani ba, ba su damu da addu'o'i ba. Addu'o'in nan da manzo Allah ya koyar da mu safe da yamma, akwai alkhairi na rayuwar mu gaba ɗaya a ciki, akwai kwanciyar hankali na rayuwar mu gaba ɗaya a ciki. In fitinar zuciya ce, a cikin addu'o'in safe da maraice manzo Allah ya gaya mana yana addu'a yana Allahumma ja'al fi qalbi nura, ya Allah sanya haske a cikin zuciyata. Saboda haka ya ƴan uwa, a irin wannan lokaci mu duba mu ga alaƙar da ke tsakaninmu da Ubangiji mai girma ɗaukaka. In muna da kurakurai da muke aikatawa suka zame mana jiki, komai kankantar su kan mu rena su, mu gyara su, mu nisance su. In ba wannan ba, mu duba alaƙar da ke tsakaninmu da iyayenmu. In ba wannan ba, mu duba alaƙar da ke tsakaninmu da al'umma da haƙoƙin al'umma. In ba wannan ba, mu duba alaƙar da ke tsakaninmu da addu'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana ɗaga hannu yana addu'a yana Allahumma inna na'udhu bika min alfitani ma zahara minha wa ma batan. Ya Ubangiji, muna neman tsarinka daga fitina wacce take a bayyanar, wacce take a ɓoye. Manzo Allah yana addu'a a ƙarshen tahiyarsa, daga cikin lafazan addu'arsa akwai neman fitina, wa na'udhu bika min fitnatil mahya wal mamat. Ya Allah, muna neman tsarinka daga fitinar rayuwa da kuma mutuwa. Kuma wallahi fitinar da take cikin rayuwar nan ita ce ahwan idan ka kwatanta ta da fitinar mutuwa. Saboda haka ya ƴan uwa, mu dage da addu'a. Abu na ƙarshe wanda zan tike a kansa shine ibadatullahi azza wa jal. Mu dage da ibada, salloli guda biyar a yini, ƙawata su da nafilfili, irin yadda Ubangiji ta'ala ya karantar da mu yin salloli guda biyar a yini, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya karantar da mu ƙawata su da nafilfili. Haka Allah ya wajabta mana yin azumin watan Ramadan a cikin shekara, haka kuma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ƙawata mana azumi na nafilfili. Waɗannan azumi na nafilfili ɗin daidai suke da salloli na nafilfili da kake yi. Rawatibul khams da kake yi raka'a 12 a yini daidai suke da azumin sittu Shawwal. Wannan sittu Shawwal din shine rawatib din azumin watan Ramadan. Irin yadda aka ce bayan sallar farilla kai nafila, kafin sallar azhar kai raka'a huɗu, bayan sallar azhar kai raka'a biyu, ba shida ba kenan. Kafin sallar la'asar kai biyu, ba takwas ba kenan. Bayan sallar magariba kai biyu, ba 10 ba kenan. Kafin sallar isha kai biyu, ba 12 ba kenan. Kowace sallah an raba ta da nata. To haka shi ma azumin watan Ramadana sai manzo Allah ya sunnanta mana ni azumin sittu Shawwal.
A bayansa Arafa aka ce mi azumi, yawmu Ashur da yawmu tasi min al-Muharram, min shahrillahi al-Muharram, mi azumi, azumin Litinin da Alhamis, mi azumin ayyamu did, 13, 14, 15 ga kowane wata, ko goman farko kai ɗaya, 10 na tsakiya kai ɗaya, 10 na ƙarshe kai ɗaya, da aka ƙawata mana waɗannan daidai suke da sallolin nafilfili. Saboda haka mu dage da waɗannan ibadoji, sai Ubangiji mai girma ɗaukaka ya dube mu, ya ba mu mafita a cikin al'amuranmu. Abinda muka faɗa daidai, ya Allah ta'ala ka ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓan harshe, Ubangiji ta'ala ka yafe mana. Wa sallallahu wa sallama ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Sheikh Muhammad Khamis, Allah ta'ala ya saka da alkhairi. Malam ya yi bala'i bala'an hasana. Na ga malam ya harare na ce bala'i bala'an hasana. Allah ya sa a cikin mizani. Kuma waɗannan bayanai masu tsada wanda ya kamata a rubuta su da ruwan zinari, muna fata Allah madaukakin sarki ya sanya su zamanto dalilin tsira a gare shi da kuma mu gabaki ɗaya da kuma iyayenmu, ya kuma haɗa mu a gidan rahama. A hakikanin gaskiya waɗannan maganganu akwai buƙatan a ainihin wato ɗauke su, a yi aiki da su, a sake Nana ta jinsu. Albishir ma na farko da zan mana shine karatun da malam ya yi bai tafi a banza ba, domin ga bidiyo ana yi, ga rikodin an yi, kuma da izinin Allah za a samu wannan karatu zai yadu da izinin Allah. Kuma muna fata Allah ta'ala ya sa mu yi aiki da abin da malam ya karantar da mu. A hakika kamar yadda na faɗa da farko, muna fama da matsaloli ƙwarai da gaske a cikin wannan al'umma, musamman a wannan zamani da muke ciki. Amma waɗannan hanyoyi da malam ya faɗa, kamar yadda ya faɗa shi kansa, ba hanyoyi ne da ake buƙatar ka ce dole sai kowa ya ɗabbaƙa ba. Kai dai kai ta kanka. A nan gurin wajen aiki, irin abin da ake cewa in jifa ya wuce kanka to kan kowa ma ya faɗa. To kai ta kanka, in ta kaina, ni in gyara, shi ma ya gyara, wannan yayi, wannan yayi, a haka a haka insha Allah za a waye gari al'umma ta gyaru. Mu ne al'umma ai, ba kowa ba ne. A zo a ce gwamnati gwamnati, su ya gwamnati, in ba mutane ba gwamnati. Saboda mu din mu za mu gyara, ni in gyara, kai ka gyara, sai ka ga cewa al'umma ta gyaru. In gyara gidana bayan na gyara kaina, kai ma gyara kanka ka gyara gidanka, shi ma ya gyara kansa ya gyara gidan shi. Gidajen nan ɗaiɗaiku namu su suke samar da al'umma. Al'umman nan sai ta gyaru, wata al'umman ma ta yi irin wannan abin da muka yi, su ma sai al'umma kaza ɗin sai ta gyaru, watan al'umman ma ta yi, sai kaga an samu gaba ɗaya ƙasa da al'ummar gaba ɗaya ta riga ta gyaru. Amma idan na ce sai wane ya yi, idan na ce a wane bai yi ba shi yasa ni ma ba zan yi ba, to lalle akwai matsala. Maganar da Hausawa ke cewa kabarin wane daban fa naka daban, to haka take fa, magana ce ta gaskiya. Saboda haka ka bauta ma Allah, kai aikin ƙwarai, wannan shi zai baka daman ka samun tsira a nan duniya da kuma gobe kiyama. Man batta'a bihi amalu lam yusri bihi nasabu. Wallahi wanda aikinsa ya jinkirtar da shi akan sirati, wallahi duk dangantakansa ga wani shek wane ko malam wane ko babana shine kaza ko mahaifina ko kakana ko matata ko mijina, wallahi duk ba zai sa ka tsira ba a gaban Allah. Wallahi kuwa sai ka yi aiki. Allah ta'ala ya taimake mu. Yan uwa masu albarka, ina amfani da wannan dama in gode muku yadda kuka yi haƙuri, kuka ba da haɗin kai, aka zauna aka saurari malam har wannan karatu na tsawon kusan awa 1 da wani abu. Saboda haka ina gode muku a karan farko domin kun cancanci yabo ƙwarai da gaske. Kuma duk da dai sanarwan ya zamanto sai a hankali, to mun san ko yawon sallah ne har yanzu ba a gama ba, kwana 6 yau fa, wanda suka yi tafiya ya kamata a ce sun dawo yanzu. Amma dai ala kulli halin Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya tarbiyyantar da 'ya'yanku ya sa su zamanto natsatsu. Allah madaukakin sarki ya mana maganin abin da ya fi ƙarfin mu gaba ɗaya. Kuma daga ƙarshe ina addu'a ta musamman ga shi kansa malam, Allah ya sanya a cikin mizaninsa, Allah ya sanya a cikin mizaninsa, Allah ya ji kan iyayensa, Allah ya ainihin wato haɗa mu da su duka a gidan rahama, Allah ya albarkaci zuri'arsa. Sannan abu na biyu bayan wannan, ko in ce na uku, zan yi amfani da wannan dama Mu ba Malam Aminu Umda abun magana, domin ba wai ta'aliki ba ne, amma dai zai sa albarka ya yi magana, kuma sannan har yanzu dai kuma shi zai rufe taron da addu'a. Amma wannan zai biyo bayan in ku, kamar yadda na faɗa tun a farko, ƙila akwai mai tambaya mutum ɗaya ko biyu, ku yi tambayan, malam ya amsa. Da zaran an miƙa Malam Aminu, shi zai magana na ƙarshe kuma zai rufe insha Allah tabaraka wa ta'ala. Akwai mai tambaya? To, bismillah.
Wa alaikum assalam. Na'am. Akwai abubuwan
Ko
Abin da yake magana, ɗan uwa, magana ce mai muhimmanci ƙwarai. Akan samu musulmai suna yaɗa alfasha. Idan aka ce alfahisha a cikin harshen Larabci, ana nufin dukkanin wani abu mummuna, abin kyama, wanda in ɗan adam ya gani ba zai ji daɗinsa ba. To, cikin misalin da ya kawo, za ka ga ko ga hoton Alƙur'ani wata ta yi tsarki da shi, ko wani yana kashi a kai, ko an ɗora alade yana kashi a kan Ka'aba. Irin waɗannan hotunan sai ka ga wai musulmi ne yake ɗauka yake yaɗawa, wani lokacin ma ya yi wani tahaddi a kai, wanda bai tsine musu ba, ko wanda Allah ya tsine musu albarka, wanda bai ce amin ba shi ma Allah ya tsine mai. Za ka ga ana yaɗa wannan. To, ko shakka babu, wannan yana daga cikin nau'in yaɗa alfasha. Kuma Ubangiji mai girma ɗaukaka ya nassanta a cikin littafinsa na Alƙur'ani cewa duk wanda suke so alfasha ta ringa yaɗuwa a cikin masu imani, to waɗannan Allah ya tsine musu. Kai yanzu da kake neman a tsine wani, idan ba kai wasa ba, kai kake nemo wa kanka tsinuwar a wajen Allah. Irin waɗannan hotuna ɗin galibinsu ba fa sun faru ba ne hakikatan, Photoshop ne. Yanzu idan ka ɗauki hoton da ake yaɗawa, ga alade akan ɗakin Ka'aba yana kashi, yaushe alade ya samu damar shiga faɗin haramin Makka ma balle ya je ɗakin Ka'aba? Aka maka ina, to ƙasar Saudiyar ma gaba ɗaya, ina yake da ma 'yanci ɗin? Wai mu ma ɗauka haram shine haram ɗin, ina yake da 'yancin da yanda ka san kafiri baya da 'yancin da zai shiga hududul haram, to haka alade baya da 'yancin da zai shiga hududul haram. To kaji mazauna ƙasar, ga Nazilul Madina ya ce gaba ɗaya Jaziratul Arab babu alade. To kaga kawai tsari ne na technology na kwamfuta aka ɗauko wannan aka ɗora akan wannan. Haka shi ma duk waɗancan tsari ne na technology aka ɗauko wannan aka ɗora akan wannan. Wannan yana daga cikin allahu waɗanda Alƙur'ani ya ba mu labari. Mumini idan ya ga irin waɗannan abubuwan, kauce musu yake. Wallazina hum anil lagwi mu'ridun. Duk lokacin da mummunai suka ga allahu, juya musu baya suke. Wa iza marru bil lagwi marru kirama. Wannan ita ce ɗabi'ar mumini. Saboda haka ba burgewa bace ba, ba ɗabi'a bace ba. Wannan yana daga cikin illoli na social media. Na yi bayani akan kusan irin waɗannan abubuwan a wata lacca da na gabatar a dab da azumin watan Ramadan akan irin waɗannan abubuwa na social media a masallacin Ɗan Fodiyo da ke unguwar Sunusi. Malam ya halarci wajen. Saboda haka irin waɗannan abubuwan akwai tunani da irin waɗannan masallatai da ake tara matasa da santoci da ake tara matasa a zo a ringa baje kolin irin waɗannan abubuwan. A shekarar bara na halarci wata samina da
Markazul Imam al-Bukhari lil Abhas da ke Rijiyar Zaki, markaz na Dr. Muhammad Thani Umar Rijiyar Lemo, suka shirya akan at-tawasul bit taqniya, harka ta social media, da yanda social media ɗin take, da yanda za ka yi rubutu, da yanda za ka kiyaye rubutunka, da duk waɗannan abubuwan da illoli da waye da shauransu. Aka gayyato malamai masana social media ɗin na zamani, kuma Ahlus sunna ne. Yanzu misali a irin wannan babin, yana daga cikin malaman da muke takama da su akwai Injiniya Bashir Adamu Ali. Ga su malanan sun san shi, mahaddacin Alkur'ani, makarancin hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama, injiniya kuma garnaƙaƙai a ɓangaren intanet da technology mujmal. To muna da irinsu, malamai ne da za su ja ma Larabci su karanta ma, su ja aya su fassara maka, sannan kuma su yi maka bayani da al'amuran da Turanci din. To ya kamata a ce matasan musulmi, shababul musulmin, ana wayar da kansu. Idan aka wayar da kansu, aka koya musu waɗannan abubuwa a mataki na masallatanmu, a mataki na ƙungiyoyinmu, kamar ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna tana da 'yan social media ɗinsu, a koya musu wannan, a koya musu dabaru. A waccan lakca da ne a Ɗan Fodiyo na faɗi haƙoƙinsu da ya kamata a koya su ɗauka a matsayin dabaru, hanyoyin da za su bi su ringa tackling ɗin wannan abin. Ba wai aikin su kana ɗan social media na JIBWIS, ba aikin ka kawai idan Malam Ibrahim ya yi karatu ka ɗauko hotonsa ka sa an yi lakca a masallacin Al'adamawi da yake hayin Malam Bello, a'a, an yi lakca aka, ba wannan ne kaɗai aikin ka ba. Kai ɗan agajin social media ne na musulunci. In ka ga wani abu na barna, akwai hanyoyin da za ka bi wannan abin barna ba za a ƙara ganinsa ba. Yanzu idan 'yan social media ɗinmu musulmai suna da haɗin kai, wani hoto na batsa ba zai taɓa yawo a social media da take arewacin Najeriya ba ko a Najeriya. Duk inda mutum 10 suka yi report ɗin wannan account ɗin ga hukumar Facebook, an rufe shi kenan. Duk inda mutum 10 suka yi report ɗin wannan account ɗin da hukumar Instagram, an rufe wannan abin kenan. Saboda haka matasanmu da kuke ƙona data a banza, kuna ganin abubuwan yana ɓata muku rai, abin da ya kamata ku yi kenan, sai a haɗa kai a yaƙi wannan abin, tunda an ba da dama. In kaɗa ƙuri'a hukumar ta ce a yi wa wannan account ɗin, don wani sa'in za su ba da dama a kaɗa ƙuri'a, kun yadda ya ci gaba da amfani ko ba ku yadda ya ci amfani ba, za a ba ku dama aƙalla sati ɗaya. Saboda haka sai ku yi ta sharing, matasan musulmi an sayar musu da wannan idea ɗin, sai a yaƙi wannan. Wannan dalilin ne ya sanya ƙasashen Larabawa matasan musulmi, hatta Facebook ɗin nan da suka gano illolinsa da waye da irin abubuwan da ake yaɗawa a cikinsa, sai suka ƙirƙiro nasu Facebook ɗin. Wannan sunansa Facebook, wancan kuma sunansa ko Face Umma ne in zan iya tunawa, na manta, amma ina da application ɗin akan iPad ɗina. Duk abin da Facebook yake yi maka, wannan application ɗin yana yi maka, amma sharaɗinsu shine ba za ka taɓa ganin wani abu da ya saba wa addini a ciki ba. Kuma daidai yake da Facebook, ka je ka yi downloading, ka sauke, ka yi rijista, ka yi komai abin da kake da Facebook ɗinka za ka yi, amma ba za ka taɓa ganin wani abu da ya saba wa al'umma ba. Wannan matasa ne musulmai masu kishin musulunci suka yi wannan. To in za mu ƙarfafi irin wannan, sai zamanto nasu ɗin mun watsar da shi, sai mu zo mu ƙarfafi namu. Wannan dai yana daga cikin hanyoyin da za su kawo ƙarshen abun. Wa billahi tawfiq. Ina ganin tambayar ɗaya ta isa saboda lokaci ya ƙure ƙwarai da gaske, sai mu ba Malam Aminu ya kalkale mana zaman. Barakallahu fikum ya shekana. Yawa, afwan, sunan application Umma Land. Kun gane Umma Land? Land, ƙasar al'umma. Saboda haka wannan shine sunan application ɗin. Ɗazu na ce Face Umma, na manta. Umma Land sunan application ɗin.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين، نبينا محمد صلى الله عليه وسلم، ومن دعا بدعوته واستنى بسنته إلى يوم الدين. Bayan haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. A farko dai muna godiya ga shi Malam Ibrahim Almadani da ya jijjigo mana wannan babban malami, matashin malami, Wanda na sani cewa harshen shi yana zazzagawa a arewacin Najeriya har da wasu ƙasashen ma Afirka ga wanda suke bin abin da ya shafi social media. Shi ne Malam Sheikh Hamis Nasiri, wanda ya gabatar da wannan lakca mai ratsa jiki ƙwarai da gaske, wanda idan ka kalli yanayin mutane zai nuna maka cewa lalle an taɓa lakan wato ainihin jikin mutane, kowa jikin shi ya sanyi, saboda wasu al'amura ne wanda muke ciki na matsaloli ya taɓo, kuma ya faɗi ilajin yadda za a magance su. Allah ya saka mishi alkhairi. Ya taɓa abubuwa guda biyu a gurguje saboda babu lokaci, wanda zan yi magana a kansu a gurguje. Na farko shine magana da ya ta bayani kan sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya janyo hadisi, manzon Allah ya ce: "Alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa ar-rashidin al-mahdiyyin." Na hore ku da sunnata da kuma sunnar khalifofin nan shiryayyu masu wato ainihin shiryarwa. To saboda haka mas'ala, kamar yadda ya faɗi, muna cikin wani rudu mataki, wato gabashi ta farko, muna cikin wani yanayi ta yadda zamani ya zo hadisan manzon Allah ma akan ɗauke su a yi ƙoƙarin mene rusa su, ko kuma nuna cewa ma waɗannan daga bola suke, wanda yake hakan ba ƙaramin kuskure ba ne. To kullum nakan kwankwashi kanmu da kusa inci 12 da cewa lallai fa ba abin da ke yaye irin wannan yanar ta tunani sama da abin da ya shafi ilimi, karatuttuka da ake yi a masallatai a tsakanin magariba da isha'i da bayan sallan asubahi da kuma zauruka da ake yi a unguwanni. To idan rudu ya zo irin wannan, kai da kake da ilimi kuma kana zama wurin malamai, kana jin abin da suke faɗi, malamai na gaskiya, kamar yadda ya ce alaikum bil jama'a ɗin nan, wato a shigo cikin abin da ya shafi jama'a, to jama'a ma ya kasance mene ahlus sunna ne, wanda suke ƙoƙarin ba sunna mene abin da ya shafi kariya. To don haka kamar yadda ainihin Imam Ahmad bin Hanbal yake faɗi cikin wani baiti dogo wanda lokaci ba zai bari a janyo shi ba, amma mahallin shahid shine da yake cewa war ra'yu, yake cewa war ra'yu laylun wal hadithu naharu. Ra'ayinka da zaka kawo kan fahimtar wani abu ka zo ka ɗaura mutane a kai, to dare ne, duhu ne. Amma wal hadithu naharu, amma shi hadisi to shine yini mai haskawa. To da haka idan mutane suka ce za su yi watsi da hadisi, hadisi ya tabbata manzo Allah sallallahu alaihi yana cewa wato taraktu fikum mene amrayni ko shay'aini ma in tamassaktum bihi lan tadillu, kitab Allah wa sunnati. Wato shi na ban muku abubuwa guda biyu wanda idan kuka yi ruku akan shi ba za ku taɓa cewa ba. Waɗannan su ne littafin Allah da kuma mene sunnan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma shine alaikum bi sunnati nan. Ashe kenan tsakanin wannan hadisin da wancan arrabi za gane cewa ana buƙatan ka kiyaye abin da ya shafi sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk lokacin da wani ya zo ya daga hanci ko ya murji gashin baki ko ya daga giran idon shi, har idan zai kauda ya ce shi bulldozer ne na kauda hadisin manzon Allah, na rantse da Allah da tsarkin wanda ya tsaye da sama babu ginshiki, to shi ya kamata ku tura mene bolar, ku yi watsi da wato maganganun shi. Maganar siti Shawwal ɗin nan hanya ce ta rushe mene hadisan manzon Allah. Misali ka ɗauka duk hadisan nan kusan ashabu sunan mene sun raito su, tun daga Tirmizi, Ahmad da sauransu, Ibn Majah, Nasa'i da sauransu sun rawaito wannan hadisi. To har idan ka zo ka ce ga Imam Muslim, in ka ce waɗancan ma ba da su ba, asahhul kitab ba da kitaballahi shine mene Bukhari da mene Muslim, hadisin Bukhari da Muslim. Imam Muslim ya ruwaito shi ta hanyar ainihin Thauban, an ruwaito shi ta hanyar Jabir bin Abdullah, da yawa an ruwaito shi. Da haka kuma shi Imam Malik ɗin nan da ake ta rigima kan shi, Muwattan nan fa mun karanta Muwattan nan, bari ka gane cewa lallai wannan ra'ayi ne shaz. Ka ce wai bid'a ne a zo a yi maganar siti Shawwal, ka ce bid'a ne, wannan ba ƙaramin halaka ba ne. Duk mutanen da ka ɗaura su akan wannan turbar gadar, na rantse da Allah sai kun yi shari'a da su wurin Allah subhanahu wataala, yayin da hujja ruwa ya ƙare mene dan kada. To so da haka lalle muna nan zami mene siti Shawwal ɗin nan, mutane su cire wani shubha a ciki. In mazhaba ta Imam Malik, Malikiya, In shi Imam Malik yake cewa ba zai ba, ku gane akwai ka'ida wanda suke, akwai masadir tashri al-islami ko masadir shari'a, ku dan yi haƙuri, guda huɗu: al-muttafaqu alaiha, malamai suka ce akwai al-mukhtalafu alaiha, wanda an ittifaqi akan su, sannan kuma akwai wanda mene ba ittifaqi akan su ba. To wanda aka yi ittifaqi akan su ne littafin Allah, wato sannan wato sunnonin hadisan manzon Allah, sannan ijma'i, qiyasi, wasu suka ce da qiyasi, wasu suka ce ne babu qiyasi. To da yana daga cikin masadir al-mukhtalaf alaiha wanda Imamu Malik ya tafi akai su ne mene, wanda shine ma kusan fonda na wannan ka'idar, ita ce saddu zari'a. Ita ce saddu zari'a. Kuma saddu zari'a nan ita ya amfani da ta cewa ga hadisin manzon Allah cewa wanda ya sha azumi da mantuwa, hadisi ya ce Allah ne ya ciyar da shi.
Abin da zan faɗa yanzu kawai, in na gama tashi zai, idan malam ya riga ya yi addu'a. Maganan social media, yadda ake yada ɓanna, ya yi maganan hanya ta farko shine a kai ƙaran wanda ya posting zuwa ga hukumar Facebook ko Instagram. Idan aka samu adadin akalla mutane 10 suka yi wannan, to ana kulle wannan account ɗin, bai isa ya sake aiki ba, sai dai ya buɗe da wani suna daban kuma. In ya sake, a sake. To wannan wata hanya ce da ni nake ganin cewa tana da kyau, amma tana da ɗan wahala, ba kowa ya iya kai ƙaran ba. Akwai wata hanya da zan yi aiki da ita, kai kai aiki da ita, kowa a cikin mu nan ya aiki da ita domin magance matsalar. Ta yaya? Shine a lokacin da mai posting ya posting, kaga hoton da ya saka mara kyau ne, ko ya wani rubutu mara kyau na ɓatanci, ko zagin wani malami, ko zagin addini, ko wani hoto, abin da za ka yi kadai shine kada ka yi liking, kar ka yi comment, ya tsaya a iya posting ɗinsa shi kadai. Ni ban yi ba, kai ba ka yi ba, duk waɗanda suke following ɗinsa a cikin wannan page ɗin nashi, ba wanda ya yi liking, ba wanda ya wata magana. Wallahi wannan posting ɗin ya tsaya a gurin kenan, shi kadai, ba zai je ko ina ba. Amma in ne posting, misali na ce, "Kaiwa na ka ji tsoron Allah, ya za ka faɗi wannan magana kaza kaza?" Ni kaɗai na yi, ba mamaki ni akwai mutum 1000 da suke bina, su kuma duk za su ga wannan abin, kuma shi ma ya je wurinsu. To kaga an samu matsala. Amma da zai yi posting, sai kai shiru, kai banza da shi, kai ma ka kai wannan ma bai ba, sai ka ga mutum ya posting ɗin batsa ko rashin mutunci, ya ga abin ya yi wata da watanni shi kadai, babu wanda ya ce komai. Wallahi gobe zai sake yi ba. Idan kana so kai masa nasiha, sai ka bi shi ta private, kai magana da shi ta Messenger, kai mai nasiha. In kana ainihin wato tweeting, za ka iya yi masa kai tsaye. Idan ma baka tweeting, za ka iya bin shi ta WhatsApp, kai magana da shi duka, kai masa nasiha ya gyara. Amma daga lokacin da kai comment ko kai liking, to abin fa yana ƙara yaɗuwa, yana spreading ne. Ni na yi wannan, ya ce, "Eh wallahi ka faɗa gaskiya, wannan bai dace ba." Wannan ma da ya nashi nashi ma sun gani wacce haka, sai ka ga abin babu kyan gani. Haƙiƙa akwai bakanta rai, kaga ana cin mutuncin addini, amma wannan ba gaskiya ba ne. Makiya ne suke faɗa da mu ta wannan hanyar. To saboda haka mu ma mu nuna musu mun fi su wayewa, sai mu banza da mutum. Wallahi ko magana da ake na malaman mu da kake kallo, wani ya zagi, wani ya faɗi wannan magana, wallahi kakan ji bakin ciki, ga mutum mai hankali kana ganin sa, kai ka ce mai hankali ne, idan aka auna shi a sikeli sai an hada da zinari da azurfa kafin a siye shi, amma ashe ko kwalin ashana bai kai ba. Bai da hankali, bai da tunani, kika yana faɗin wasu maganganu marasa kyau. To sai kai banza da shi, ka ƙyale shi kawai malam. Shi ka bar shi da iya abin da ya faɗa din, ya je can gaban Allah ya kara abin da ya faɗa. Rubutun nan da muke, wallahi sai sun ba da shaida, ai hannunmu ne fa za su yi magana. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Saboda haka yan uwa, wannan shine kawai tsokacin da nake so in faɗa. Da za mu kiyaye wannan, kar mu riƙa yin comment, mai shiru, ba liking, ba magana. In aka yi haka, ina ga insha Allah zai taimaka dan ganin an daƙile wannan matsala, kuma mu riƙa ƙoƙarin wayar da kanmu. A karo na ƙarshe ina ƙara mana godiya, wallahi kun yi ƙoƙari, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma ku yi haƙuri mun ɗauki lokacin ku mai yawa, sai dai muna fata wannan ya zama dalilin tsiran mu a ranar gobe kiyama. Wallahi za mu yi farin ciki da wannan zama. Ina fata mun fahimci wannan. Wannan daura kuma da za a yi, a yi ƙoƙari a halatta, a amfana. Muna fata Allah ta'ala ya mana jagoranci. Wa subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullah.